Ina mutanen Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, Saudi Afirka, Saudi Arabia, Najeriya, Algeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu biyu na shafi na sauran albarkatu ɗan gata Malam TV. Yau muna ɗauke da asirin fitar da sefa miliyan 10 nan take a cikin sauƙi. Akwai wanda ya mana bayani akan cewar ya je ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya gwada har ya haƙura. To amma sakamakon yana nan riƙe da wannan la taqnatu min rahmatillah ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. To har ya zo ya nemi namban mu kuma aka fitar masa da wannan miliyan 10, har aka ce fitar da shi tantama, saboda su mutane a kowane irin al'amari, kowace irin kasuwanci, kowane irin sana'a, kowane irin business, kowane irin, hatta a cikin almajirai, cikin malamai akwai na banza akwai na gari. Eh, akwai na banza akwai na gari. Duk wata al'umma da ka sani a duniya to tana da na banza kuma tana da nagari. Eh, babu wani al'amari wanda ba shi da na banza ba shi da nagari a ciki. Shi ya sa mutum ya daina ganin cewar ya je can ya ta ba da kuɗaɗen shi ana cutar shi ana wannan, ya zo ya ce kuma duka malamai haka suke. Wannan kana ɗauka alhakinsu kuma ranar gobe ƙiyama akwai hisabi tsakaninku. Eh, insha Allah. Saboda haka a daina yanke ƙauna da rahama Ubangiji, a daina yanke ƙauna. A haramun ne a addinance ka ji ka yanke ƙauna da samun wata rahama daga Ubangiji. To insha Allah rabbi wannan asiri na tasarifi kamar da muke gabatar da shi na miliyan 10 ne sai fa jiya da daren nan. Eh, jiya da daren nan ne insha Allah muna 17 ga watan Oktoba. Insha Allah rabbi muka fitar da wannan asiri na miliyan 10 nan take a cikin sauƙi. Kuma wannan asiri a yini muna asirin muna fitar da tasarifi aƙalla na mutum 20, 30, 40 har 50. Eh, kuma mutane ma na wasu ƙasashen sun ma fi fitar da aikin, saboda akwai wani kamar da ake wannan mana tambaya akan naira, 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 naira ana fitar da ita a cikin sauƙi. A ɗauki lambar mu ai mana magana ta WhatsApp nan.